Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 47. Nan da nan Baraka ta miƙe ta zaɓi guda biyu tana faɗin, "Bari na turo maka akawun namba yallaɓai. Godiya nake, Allah ya bar ni da kai ni kaɗai." Ya yi dariya ya kalli Rabi ya ce, "Kin ji addu'ar da take min ko? Mata tsala-tsala duk sun ƙi kula ni saboda wannan addu'ar." Suka sa dariya, ya wuce ya bar su a nan. Bayan ya fita, Rabi ta dubi Baraka ta ce, "Ki bar shi don Allah, ba sai kin tura masa ba, ki ɗauka kawai." Ta kalle ta da mamaki tana zaro ido ta ce, "Ikon Allah, a haka za ki rabar mana da kayan, to wallahi kowa sai ya biya. Kin san Allah Bibi, in kina haka to za a karya ki kwanan nan. Don Allah kar ki yi mana wasa, ki kyautar da kayan. Duk wanda ya ɗauka ya biya, a tara kuɗi a juya." Ta kalle ta ta ga yadda ta sha kunu, tana ɓata fuska ta dafa cinyarta ta ce, "To shi kenan, insha Allahu kowa biya zai yi." Kafin su tashi daga nan kuɗin da Abban Ummi ya turo sun shiga akawun ɗin Rabi. ₦6,000 kuɗin zanin gadon guda biyu. Ta ɗaga wayar ta nuna wa Baraka. Ta karɓa tana murmushi ta ce, "To alhamdulillahi, haka ake so. Kin ga kafin su ƙare idan aka haɗa abin da ya samu sai a sake oda. Madu zan samu ma ya yi mana hanya mu dinga shigo da su daga China. Don yarona international businessman ne. Kamar kuwa kin sani, China, India, Dubai duk ya san yadda ake oda ba tare da ya je ba." Suka gama lissafi suka kwashe kayan. Duk yanda Baraka take ƙi sai da Rabi ta zare mata ido. Ta ajiye mata turaren wuta kala biyu da humra kuma ta ce ba za ta biya ba. Ta ƙara da, "Sai ma na tafi, inda ba kya nan zan yi miki na musamman ba don hancinki ba sai don Abban Ummi." Tun dare su Ummi yaran Baraka suka zaɓi bedsheet a status ɗin Baraka da ta ɗora kowa da turare ɗaya. Rabi tana faɗin ba za su biya ba, Baraka ta ce sai sun biya, kowacce da kuɗinta duk ma'aikata ne. Kafin gari ya waye su ma sun turo kuɗin abin da suka ɗauka. Ita ma Yaya Shafa da ta gani a status ɗin Rabin ta zaɓi zannuwan gado guda biyu da turaren kowanne ɗaya, da abin turaren guda biyu, a kan idan sun zo Kano sai ta tura kuɗin. Nan da nan Rabi ta ware mata nata guri guda. Gari na wayewa kafin su fita sai ga alert ɗin Yaya Shafa. Da suka je makarantar su Baraka ma haka Baraka ta kunna turare a ofis ɗinta, ta bar ƙofa a buɗe. Duk wanda suka zo wucewa sai sun tsaya sun gaisa da HOD. A haka aka sayar da kusan rabin turaren da zannuwan gado guda uku. Wasu a take suka turo kuɗinsu, wasu kuma sai daga baya za su turo. Sai bayan azahar Baraka ta tashi daga aiki, suka tattaro suka dawo gida. Bayan magariba suna zaune a ɗakin Baraka suna cin abinci, saƙo ya shigo wayar Rabi, ta duba ta ce wa Baraka, "Abokiyar aikinki ce, ga shi ta turo kuɗin turare." "Yawwa, ai gara haka." Sai da ta karanta saƙon nan sau wajen uku tana sake duba total balance ɗin da yake cikin akawun ɗinta. Da yake daman akwai 20,000 a ciki tunda Ahmad ya buɗe akawun ɗin ya saka mata. Baraka da ke kallon ta ta ce, "Wai alert ɗin kike karantawa kina ta murmushi haka?" Ta ɗago kanta daga wayar ta ce, "Wallahi Baraka haka kuɗi suke da daɗi, kin ga fa daga jiya zuwa yau kusan 100,000 duk nawa. Sai ma an ƙara kwana biyu Hajiyata, ai wallahi kuɗi ko babu abin da za ka yi da su sanin kana da su kawai ya isa ya saka ka farin ciki, ba kaɗan ba. Kuma kun ga mun yi sa'a ko kwana 3 ba a yi da yin albashi ba, shi ya sa kika ga ana ta biya take. Haka kasuwa take, wani lokacin da ka kasa ka siyar, wani lokacin bashi, wani lokacin ma kuma ki ga kamar an ƙi saye. Shi ya sa na ji daɗi da kika haɗa ga turare ga zanin gado, idan ba a sayen wannan a sayi wannan. Lalle kam gaskiya na ji daɗi. Ki yi ta neman albarka wajen Allah, a hankali za ki fara ƙirga miliyoyi." Suka yi dariya gaba ɗaya ta ce, "Allah amin. Gobe kuma sai ki shirya da wuri mu fita na sauke ki salon. Can ma ki tafi da kayan, zan yi wa ogan tasu magana ko za ta karɓar mana turaren ta sa a shago." Sai bayan isha'i jirginsu ya sauka daga Legas. Nan da nan ya kirawo Madu ya ɗauko su sai gida. Kafin ya dawo ta gama abinci, ta dafa masa dashishi da miyar hanta. Ga kunun aya duk ta jera a tebul. Lokacin da ya shigo yara duk sun yi bacci, don haka ita kaɗai ce a falon. Ta miƙe ta yi masa sannu da zuwa. Ta karɓi jakar hannunsa ta raka shi ɗaki. Ya zauna a gefen gado, ita kuma tana tsaye daga bayan ƙofa. Ta dube shi ta ce, "Ga abinci a kan dining table fa, na san dai ba ka yi dinner ba. Ke ma kin san tun da gida na nufo ba zan ci abinci a waje ba.
Amma sai na yi wanka tukun, ta amsa da to. Ya juya ya fice. Jimawa kaɗan ta dawo da kunun aya kofi ɗaya da ruwan roba a tire, ta ajiye masa a kan durowar gefen gadon tana faɗin, ga ruwa ka sha kafin ka fito. Ya ɗauki kunun aya ya fara sha, yayin da ta juya ta fice tana faɗin sai ka fito. Sai da ya share kusan awa ɗaya sannan ya fito falon. Tana gefensa tana yi masa hira yana cin abincin. Bayan ya gama cin abincin ya taso ya dawo gaban TV. Ya kishingiɗa a kan kafet ya kunna BBC. Ta zauna daga gefensa yana tambayar ta gida da yara. Ya saba duk lokacin da ta yi tafiya ko ta kwana ɗaya ce sai ya zo musu da tsaraba. Ko da kuwa cakulet ce da wani biskit wanda ba a saba siyowa ba, haka kawai. Amma wannan tafiyar babu abin da ya siyo. Ya tashi daga kishingiɗen da ya yi ya dube ta ya ce, sai kun yi haƙuri da ni, wannan karon ban siyo muku komai ba. Daga ke har yara, tafiyar ce gaba ɗaya ba mu zauna ba. Ga shi kuma ba na so mu sake kwana. Ba komai wallahi, daga ɗan kwana ɗayan ma. I mana, ai gobe kafin Ummina ta tashi dole na siyo mata alawa da biskit, in ba haka ba ta ci ni tara. Ta yi dariya ta ce, lalle kana neman albarka. Suka ɗan yi dariya. Ta san lokacin da yake yin oda ɗin kayan gadon don ta gan shi da katalog ta tambaye shi ko ya koma sayar da kayan gado. Ya gaya mata ya ɗan samu wasu kuɗi ne zai gwada karambani. Tun a lokacin ta zaɓi wasu kujeru a ranta ta ɗana tarko. Duk da shi ne ya mata kayan ɗaki da ya aure ta, amma so take ya canza mata kujerun tun da ga wanda suka fi su. Kuma ga shi kayan sun zo a kan gaɓa. Ta tsara idan ya ba ta sababbi tsofaffin sai ta sayar ta biya 100,000 da kaka ta dame ta da su, ta zuba canjin a jaka. Ta yi gyaran murya ta dawo da hankalin shi daga kan tibin da yake kallo ta ce, kayan furnitures ɗin ne suka zo ta Lagos ko? Cikin murmushinsa ya ce, eh su ne, kuma kin ga alhamdulillahi. Da yake ina wajen aka sauke, na biya clearance da komai har an ɗoro su a mota gobe ma da asuba za su taho. Kai masha Allah, Allah ya kawo su lafiya. Amin ya Allah. Kuma kin ga tun kafin ma su zo Madu har ya sayar da wasu an biya kuɗinsu, ana saukewa za a kai musu. Sai da ta canza fuska saboda yadda ta tsani a ambaci sunan Madun nan. Shi kuma in dai hirar kasuwancinsu ake yi to zance ɗaya biyu sai ya ambaci Madu. Ta kawar da kai ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta ɓullo masa. Ni dai ina riƙon kujeru don Allah a bani na canza na falon nan, tunda ka ga sun kwana biyu. Ya tashi ya zauna sosai ya dube ta ya dubi kujerun ya ce, haba, waɗannan kujerun me suka yi? Abin da ko shekara 10 ba su yi ba. Haba duk sun ƙuƙƙuje fa. Ya yi 'yar dariya. Ai haka za ki yi ta malejinsu su ƙara kwana biyu babu ma wata ƙuƙƙujewa. Za ta yi magana ya katse ta. Kin san ni fa ba nawa business haka. Kin ga irin wannan son zuciyar da zan biye masa to da yanzu ban kai ga haka ba. Kayan wutar ma kullum na shigo da sababbi sai na ji kamar na canza AC, wani firij ko kwamfuta. Haka dai haƙurar da kaina nake. Saboda in ka biye wa wannan business ɗin ba za ka ci gaba ba. Duk na yi a da, gani ne babu riba na daina. Yanzu don Allah, ɗan kujerun set ɗaya ai wannan ba zai taɓa business ba. Ya tashi ya koma kan kujera ya baza hannuwanshi a saman kujerar yana faɗin, haba waɗannan lafiyayyun kujerun za a wani canza ai babu abin da suka yi. Kayana na siyarwa ne, kin ga da kina da kuɗi dai sai na yi miki ragi na siyar miki da set ɗaya 200,000. Don gaba ɗayansu ma babu kujerun ƙasa da haka. Ta karkata kai kamar abin tausayi, ya yi dariya ya ce, to ki bari inda rai da lafiya wataran za a canza miki amma dai ba yanzu ba. Allah ya nufa. Suka ɗan taɓa hira kaɗan ta tashi ta shige ɗaki. Yanda ta gan shi cikin walwala ba ta zata zai hana ta kujerun ba. Kuma garin bincikenta a takardun da yake shiga ɗakinta da su ta gane kujeru set 12 ya yo oda, da gadaje set 24. Don haka ma ta yi zaton a dozin ba zai ji komai ba don ya ba ta ɗaya. Ta ɗaga wayarta ta dubi lokaci. Lallai ta kusa rabuwa da wayar nan, don in dai ba wata hanya ce Allah ya buɗa mata ba, ba ta san da ya za a yi ta samu waɗannan kuɗi ba. Ta jujjuya wayar, babu abin da ta yi, saboda yadda take tattalinta. Amma haka za ta haƙura ta bayar a sayar, in ya so ta ce masa sacewa aka yi. Tunda in dai ba kujerun nan ta samu ya ba ta ta sayar da tsofaffin ba, ba ta da wani kayan kuɗi. Sai da kayan suka kwana suka wuni a hanya sannan suka iso Kano. Da yake da daddare kayan suka iso, yana ɗakinta aka yi masa waya aka gaya masa.
Gari na wayewa suka fita shi da Madu da Salim. Ana sauke kayan Abban yana dubawa da na katalog ɗin da yake hannunsa don ya tabbatar iri ɗaya ne. Ana yi ana fitar da waɗanda Madu ya riga ya sayar. Set ɗin kujeru biyu da gado huɗu, aka fito da wasu kujeru shuɗaye. Har an shigo da su sito ɗin Abba ya kirawo Madu ya ce a fito da su. Ya ce, Abba ba su aka sayar ba, baƙaƙen su ne ga su can a waje. Eh, a fitar da waɗannan ɗin ma zan faɗi yadda za a yi da su. Nan da nan aka fito da su aka ware, bayan an gama jera su. An rufe sito aka kwashe waɗanda Madu ya sayar, ya ba da kwatancen inda za a kai. Ya zama saura waɗannan shuɗayen kujerun da ya ce a ware kawai. Ya dubi Madu ya ce, a kwashi waɗannan ka kai gida ka canza wa mominka na falo. Da murmushinsa ya ce, to Abba ya za a yi da tsofaffin? Ya ɗan yi jim yana tunani ya ce, in akwai wanda za ka ba wa za ka iya bayarwa ko kuma ka saka su a kasuwa. To Abba. Nan da nan aka loda kujeru a mota Madu ya ja motar Abba ya wuce gaba. Suka bi shi a baya har gidan. Tana ta shirin fita zuwa makaranta ta ji an buɗe gate. Sai ta ɗan tsaya a falon don ta ga waye zai shigo. Motar kujerun ce ta fara shigowa, shi Madu a waje ya ajiye motar. Babu kowa a gidan don haka ya kirawo Malam Bala suka fara saukewa. Har murmushi take yi daga inda take tsaye a bakin taga. Tana tunanin kujerun da ta tambaya ne da ya gama ja mata rai ya bayar a kawo mata. Jira take a zo a ce ta buɗe ƙofa za a shigo da kaya. Har suka gama sauke kujerun sai ta ga Madu ya buɗe ƙofa ya kirawo Malam Bala da masu kawo kayan aka fara fito da kujerun falon aka gama aka fara kwashe sababbin ana shigarwa, sannan ta gane abin da yake faruwa. Wannan wani irin abin haushi ne, matar da ba ta nan ma ita ake canza wa kujeru? Yanda ta ji shiru kwana biyu ma ta zata ta fasa dawowa. Ta gama yi masa magiya a kan kujerun amma ya ɗauka ya ba wa matarsa, lallai yau za a yi masifa. Ta kalli kujerar ƙarshe da ake shiga da ita. Kujerun ma irinsu ne waɗanda take so, amma ita baƙaƙensu take so, shi ne ya ba wa matarsa. Ta saki labulen a fusace ta koma ta zauna a kan kujerar dining table. Ta kafa tagumi. Wallahi zai zo ya same ta. Wannan ai wulaƙanci ne zai yi mata. Ta tambayi kujeru kuma ya sa a ba wa gudajjiyar matarsa. Kukan Baffa ne ya katse mata tunanin da take yi. Ta juyo ta dube su a kan kafet suna faɗa a kan 'yar tsanar Hanan da ta fisge. Sai da ta dubi jakarta a kan kujerar sannan ta tuna makaranta za ta tafi. Ta ja tsaki ta miƙe tana dubar agogon bango, ta ga har ta kusan makara. Kafin ta haɗo kan yaran ta fito an gama kwashe kujerun, su Madu sun ja motocin sun tafi. Kafin ranar Juma'a duk wani shirin da su Rabi za su yi sun gama. Da yake ranar Baraka ba za ta aiki ba tun 6 na safe suka kamo hanya. Suka sami Yaya Shafa a gida, tana shirin fita aiki. Don haka a tsaitsaye suka gaisa suka sanar mata su ma za su kasuwar Kurmi don haka jimawa kaɗan za su fita. Amma ita Baraka da yamma za ta koma Dutse, a nan za ta bar Rabi. Sosai Yaya Shafa ta ji daɗi domin ita ɗin ma tana so ta ga Rabin ta koma ɗakinta. Musamman da ta ga yadda Abban ya shiga damuwa yake ta famar ba da haƙuri. Ko babu komai idan dai Allah ya ba wa mace dama ta yi auren to zaman ya fi alkhairi, idan dai ba wata fitina ce aka zo da ita ba. Nan ta fice ta bar su da mai aikinta. Zuwa jimawa su ma suka fice, sai kasuwar Kurmi. Ɗan cinikin da aka yi ne na kayan bedsheet Baraka ta ce lallai sai su je su siyo kayan turare don ta sake haɗawa kafin ta koma tunda an samu ya fara karɓuwa. Sai bayan azahar suka fito daga kasuwar suka tsaya a Sahad na cikin gari. Rabi ta siyo man shafawarta da sabulai da turarenta. Tun kafin ma su rabu ta fara kewar Baraka. Haka dai bayan la'asar lokacin Yaya Shafa ta dawo suka yi sallama, ta kama hanya. Da kanta ta kirawo Yaya Munzali ta sanar da shi ta dawo gidan Yaya Shafa. Da zarar an gama cinikin gidanta za ta koma gidan Usman ɗin. Sosai shi ma ya ji daɗi, ya ƙara yi mata nasiha yana ba ta haƙuri. Ita ma Yaya Shafa a daren ta karɓi hotunan kayan sawarta, ta saka a status kuma ta tabbatar mata ranar Litinin da su za ta tafi aiki, ta sake tallatawa. Ranar da aka kawo kujerun nan ranar Juma'a ce. Tun da yamma Baba Ƙarami ya zo. Da yake tun da aka ga Momi duk sati sai ya dawo, yana sa rai ko za ta dawo gida. Amma dai ya ƙi ya yi mata maganar, kuma ya hana 'yan uwansa. Nan suka zauna gaba ɗaya suna ta murnar kujeru. Ahmad ya ce shi dai da safe zai je ya siyo labule don na falon sun tsufa.
Salim ya ce ai har da kafet a kayan, don haka idan Abban ya shigo zai ce masa saura kafet. Shi kuma Baba Ƙarami ya ce zai canza TV stand da kuma TV ɗin, saboda wajen ya fi kyau sosai. Sai can bayan magariba Abba suka dawo tare da Madu. Yana fita daga motar ya shige wajen Momi don ya ga motar Baba, kuma yana so ya je ya ga yaya yaran za su yi da suka ga ya yi haka. Ya shiga su Auta suna biye da shi. Bayan ya amsa gaisuwar Baba Ƙarami wanda yake zaune a kan kujerar ya ce, To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.